Ya kuma datar da mu da alkhairan da ke cikin wata mai zuwa, watan Rajab, idan Allah kaddara mana ganinsa. A yan uwa masu girma, ci gaba da hudubobi akan abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. Yau insha Allahu za mu shiga cikin bayani akan shika-shikan tarbiyya a musulunci. Shika-shikan tarbiyya guda bakwai ne. Akwai abubuwa guda bakwai da ake ma yara tarbiyya a kansu, kamar da muke da shika-shikan musulunci guda biyar waɗanda ake musulunci a kansu. To tarbiyyan 'ya'ya ana yin su ne akan ginshiƙai guda bakwai. Su ne shika-shikan tarbiyya guda bakwai da malamai suka kawo a cikin tarbiyya ta musulunci. Yau za mu ji ta farko insha Allahu daga cikin waɗannan shika-shikai na tarbiyya. Na farko ita ce tarbiyya ta samun imani. Ka yi ma yaro tarbiyya ya samu imani, yaro ya taso da tauhidi, yaro ya taso da aƙida. Wannan shine ƙololuwar abin da ɗan adam ya kamata ya samu a duniya. Duk abin da mutum ya samu a duniya, idan ya mutu babu tauhidi, idan ya mutu babu aƙida, to ya yi asara na duk abin da ya samu a duniya. Duk abin da ya sha wahala a ciki na addini, ya yi sallah, ya je hajji, ya yi azumi, ya yi zakka, duk abin da ya san ya yi, idan ya mutu babu tauhidi, wannan ya zama haba'an mansura. Amma idan mutum ya mutu da tauhidi, to ko babu aikin kirki, tauhidi zai ƙwace shi a gaban Allah ran tashin alkiyama. Saboda haka ake nema a tsare ma yara wannan dama ta samun imani, a tsare musu ƙololuwar abin da ya kamata su samu na ribar duniya, shine rayuwa a cikin tauhidi da mutuwa akan tauhidi. Yan uwa masu girma, rayuwa cikin tauhidi shine ƙololuwar abin da idan ɗan adam ya same shi, to ya samu komai. Yadda ka san musulunci, idan Allah baka musulunci, to ko bai baka komai ba, to ya baka komai. Idan Allah ba mutum komai bai shiryar da shi ga musulunci ba, to bai ba shi komai ba. To haka tauhidi yake a cikin musulunci. Idan mutum ya musulunci, ya rayu yana ta wahala a musulunci, amma babu tauhidi, to duk abin da ya samu, da duk abin da ya yi, da duk gudunmawar da ya bayar a musulunci, da duk wahalar da ya yi, da duk dukiyar da ya kashe, ya tashi a tutar babu. Da haka abu mafi ƙololuwa shi na tsare tauhidi, a tsare ma yaro aƙida. Da aƙida da ibada da halaye masu kyau, waɗannan su suke tserar da mutum a ranar lahira. Ibada tana ƙarƙashin tauhidi, kyawawan halaye suna ƙarƙashin tauhidi. In akwai tauhidi, to komi ya yi kyau. Duk irin abin da mutum ya yi na laifi a rayuwar duniya, in ya mutu da tauhidi, ba zai dawwama a wuta ba. Kowace irin wuta aka kai shi, ko shekaru nawa ya a wuta, inda ya mutu da tauhidi, to sai da ƙona shi akan waɗannan laifuffuka da ya yi, amma daga ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna komin daɗewa. Amma idan mutum ya mutu babu tauhidi, to ya yi asaran komai.
A shekaru 10 na farko ake so a tsare wannan, a koya ma yaro waɗannan abubuwa da za mu lissafa su a yau, shine ƙarƙashin tarbiyya ta samun imani. Ga abubuwan da za a yi ma yaro a ƙarƙashin tarbiyya ta samun imani. Abu na farko a ƙarƙashin wannan na ɗaya shine koya masa karatun Alƙur'ani. Allahu akbar! Babu abun da za ka yi ma yaro a duniyan nan na farko ya buɗe bakinsa da shi irin karatun Alƙur'ani. Da zaran yaro ya fara buɗe baki, to abin da ya kamata ya fara furtawa shine a koya masa kalmar tauhidi, la ilaha illallahu, a koya masa Alƙur'ani, a kai shi makaranta ta Alƙur'ani. Abinda iyaye suke yi a baya kenan, duk wanda ya haifi ɗansa yana neman makarantar da zai kai shi ya koyi Alƙur'ani. Iyaye ba sa guje, ba sa ganin wahala. Duk wahalan da yaro zai sha, in dai zai je samu Alƙur'ani, to su ba sa damuwa. Allah saka musu da alkhairi. Akai yaro gari mai nisa ya rabu da gidansu domin ya samo Alƙur'ani. Malam mai Ta'alimul Muta'allim, Ɗariƙu Ta'allum, mai littafi ne mai koyar da mutane yadda za su koyar da yara har ma da manya. Ya ce to abu na farko shine ginshikin nasara shine a sa yaro a makarantar Alƙur'ani. Kuskure na farko da iyaye za su yi ma yaro, zalunci na farko da iyaye za su yi ma yaro shine su hana shi zuwa makarantar Alƙur'ani. Idan iyaye suka haifi yaro ba su kai shi makarantar Alƙur'ani ba, to sun cutar da shi har abada. Har abada sun cutar da shi, kuma har abada sun cutar da kawunansu su kansu, don ba za su ga alheri ba, ba za su ga abin da ake gani a kan yara da aka kai su makarantar Alkur'ani ba. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairi a cikinku, ya ku musulmai, wanda ya fi ku kowa zama mutumin alkhairi shine wanda ya je koyo karatun Alkur'ani kuma ya zo yana karantar da Alkur'ani. Yau idan ka ga malamin Alkur'ani mai karantar da yara Alkur'ani, wanda ka rena kana ganin sa dan wahala, ya ƙi barin Alkur'ani ya nemo duniya. Haka ne a gurinka, a gurinka shi ne bai da wayo. Kai da ka watsar da Alkur'ani ka shiga neman duniya, a gurinka kai ne mai dabara. Amma a gurin Allah da manzansa, wancan shine ya kama hanyar gaskiya. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Duk wanda ya karanci Alqur'ani, musamman a ce ya haddace Alqur'ani, to ya fi ƙarfin wulaƙanci duniya da lahira. Ba zai wulaƙantu ba a duniya in ya aiki da Alƙur'ani, ba zai wulaƙantu a lahira ba. Ba wanda zai haddace Alƙur'ani ka gan shi a wulaƙance. Allah ba zai bari ya wulaƙanta ba. A yau in na ce maka nuna min mahaddacin Alƙur'ani ƙwaya ɗaya wanda ya wulaƙanta, ba wulaƙanci irin na tunaninka bai da kuɗi ba, don galibin mutane tunaninsu shine idan an ce wani wulaƙantacce ne, to bai da kuɗi ne. Ba shi ake magana ba.
Wanda ya wulaƙanta shine wanda mutuncinsa bai samu kariya ba. Ba za ka samu malamin Alƙur'ani guda ɗaya wanda ya haddace Alƙur'ani, yana riƙe da Alƙur'ani, yana tilawan Alƙur'ani safe da yamma, ka gan shi a wulaƙance ba, ba za ta yiwu ba. Ya fi ƙarfin wulaƙanci. Abu Umama radiyallahu anhu, shi ma sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Iqra'ul Qur'ana, ku karanta Alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi." Ku karanta Alqur'ani, Alqur'ani zai zo ran tashin alkiyama zai ceci ma'abotan shi. Kana karanta shi dare da rana, kana tare da shi koyaushe, shi ne abokin hiranka, shi ne abokin sauraronka, shi ne abin motsa bakinka. To ran tashin alkiyama Alƙur'anin ba zai bari ka wulaƙanta ba. Amma in ka zama nesa da Alƙur'ani a nan duniya, ba ruwanka da shi, kamar da mafi yawancin mutane suke aka a yau, ana rayuwa ba a da ruwa da Alƙur'ani. Yau sai ka samu musulmi bai da Alƙur'ani, bai da shi, bai da kuɗin da zai sayi Alƙur'ani, amma yana da kuɗin sayan jarida, yana da kuɗin sayan data, amma bai da kuɗin sayan Alƙur'ani. Yau za ka samu yara an kai su makarantar boko, sun yi digiri, sun yi digirgir, amma ba za su iya karanta Alƙur'ani ba, saboda iyayensu sun cuce su, sun ci amanarsu, ba su kai su makarantar Alƙur'ani ba. Amana ta farko da Allah ya ɗora musu, su kai 'ya'yansu makarantar Alƙur'ani, to ba su yi ba. Sun ɗauke su sun kai su makarantar zamani domin su yi sauri su yi karatun zamani, karatun sana'a, a zuwa aiki a gwamnati, a yi aiki a kamfanoni, a ba shi katon ofis ya yi ta sata ya wadatar da kanshi, su ma iyayen su huta, ya gina musu gida mai kyau, ɗauka musu abinci da sutura. To su suna ganin sun yi dabara, ba su san cewa sun cuci kawunansu kuma sun cuci 'ya'yansu, kuma ran tashin alkiyama Allah zai tsare su. Ina aka watsa su a wuta suna tsine ma yaron, yaron yana tsine musu. Fa inna lillahi inna ilaihi raji'un. Amma idan ka riƙe amana, ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar Alkur'ani, daman ɗan ba naka ba ne, bawa ne Allah ya halitta, kai an baka riko ne kawai. Kamar ka ɗauki yaronka yanzu ne ka kai shi makaranta, yaron na malamin ne? Ai an kai shi koya masa wani abu ne ko? Akwai lokacin da zai dawo gida. Idan Allah ya baka ɗa, bawan Allah ne, kai an ce ka riƙe shi ne zuwa wani lokaci, akwai ran da zai koma gurin Allah. In ka koya masa abin da zai taimake shi a gurin Allah, to sai a baka ladanka. In kuma ka cuce shi, ka ƙi koya masa abin da Allah ya ce a koya masa, kai kuma sai Allah ya kama ka a ran tashin alkiyama ɗin a matsayin maci amana, an baka amana ka ci. A hadithin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La hasada illa fi ithnaini." Kar ka yi ma kowa hasada, kar ka yi ma kowa fatan ka zama kaman shi, ko ina ma ka samu abin da ya samu, ka ce duk wani abin da gani a duniyan nan yana gudana, ana fantamawa, ana wane ne. Manzo da sama ya ce kar ka yi fatan ka ce ina ma kai ne.
Sai idan abu biyu ka gani. Na ɗaya, yaro ne aka kai shi ya samo Alƙur'ani, ya zo yana tilawan Alƙur'ani. Gashi ana musabakan Alƙur'ani na Najeriya a Maiduguri. Ka dinga sauraro ka ji yadda yara suke karatun Alƙur'ani, ka saurara ka ji, sai ka yi fatan a ce ɗanka ne wannan. Ba don sai ya ci gasa ba, a'a, tsaya wanda ya yi malamai suka koya masa karatun Alƙur'ani. Kai da kanka abun fariya ne a wajenka, abun baƙin ciki ne a ce ga ɗan wani yana zaune ana ja masa aya ta Alƙur'ani yana ci gaba, kai kuma ɗanka yana can yana shiririta, baya sallah, yana shaye-shaye, yana sace-sace. Kai ka san kai ka ci amanar 'ya'yanka idan kai ne baka musu tarbiyya ba. Idan tarbiyyar ce ta kubuce maka, wannan daban ne, amma baka yi ba, to kaga akwai aya tambaya. Saboda haka ka ji yaro yana karatun Alƙur'ani, ya yi wannan ƙira'a, ya yi wannan ƙira'a, ya yi wannan ƙira'a, abun sha'awa ne. Ba abin da yake ɗaukaka mutum a duniya irin Alƙur'ani. Yanzu yaro da ya samu Alƙur'ani, Ƙur'ani sai kai shi Saudiya, ya je umara, ya aikin hajji, ya cuɗanya da manyan malaman duniya albarkacin Alƙur'ani. Ba a yin hasada sai akan abu guda biyu. Ka ga abu a hannun mutum ka ce ina ma ni ma ina da irinsa, algibta kenan. Ka yi fatan ka samu irin abin da wani yake da shi, ba ka yi fatan ya rasa nashi ku zama daidai wa daidai ba. Annabi ya ce sama, kar kai akan wannan sai ga wanda yake da Alƙur'ani. Idan ka ga mai Alƙur'ani yana karatun Alƙur'ani, to sai ka ce ina ma, ina ma, ina ma ni ma haka nake kaman shi. Amma in ba ƙur'ani ba, an ba makarancin ƙur'ani ba, to kar ka yi fatan don ka ga mutum a cikin wata dukiya ko wata matsayi ka ce ina ma kai ne. Ka ga mutum a cikin ƙaton rawani an kewaye shi ana masa fifita, ana duka masa, shi ne sarkin gari kaza, kar ka yi fatan ka ce ina ma kai ne. Kar ka yi fatan wannan. Ka ga mutum a cikin wani katon mukami ana jansa ana binsa da jiniya, kar ka yi fatan ina ma kai ne. Ƙarshen da bai da ƙur'ani, ƙarshen da ba mai tsoron Allah ba ne. Duk matsayin da ka ga mutum a kai, kar ka yi fatan ina ma kai ne shi. Matsayi ɗaya ne zuwa biyu za ka yi wannan fatan. Na ɗaya shi ne Alƙur'ani. Ka ji mutum yana karanta Alƙur'ani, yana ƙiyamun laili da shi, yana karanta Alƙur'ani, yana karantar da Alƙur'ani, to ka yi fata ka ce ina ma kai ma haka kake. Na biyu, wanda Allah ya ba shi dukiya yake kashe dukiyar akan abin da Allah yake so. Wa ya gina wannan masallaci? Alhaji wane. Wa ya gina wancan makaranta? Alhaji wane. Wa ya gina gidan marayun can? Alhaji wane. Wa yake ɗaukar nauyin kullum inga ana sayan shinkafa, ana yawo a mota, ana raba ma talakawa? Alhaji wane. Sai ka ce ina ma nema in samu dukiya irin ta Alhaji wane, an yi aiki irin na Alhaji wane. Amma don kaga kamfanoni da gidajen mai ana ta na Alhaji wane ne, ba ka ga masallacinsa ba, ba ga makarantarsa ba, ba ga wasu marayu da ke taimakawa ba, ba ka ga hanyar neman shi halal ne ko haram ba, to kar ka yi fata. Ƙarshen da masifa yake ciki shi ne yake ganin yana jin daɗi. Ballantana ka ga dukiyar abokan masu cin dukiyar su ne maroƙa, su ne 'yan wasan kwaikwayo, su ne 'yan wasan bal, su ne 'yan dirama, su ne 'yan dambe. To wannan kasan daman ya yi dambe da shaidan, kuma shaidan ya kai shi ƙasa. Kar ka yi fatan irin wannan dukiyar. Da ka samu irin wannan dukiyar, gara ka zama talakan talakawa, wannan ya fi maka. Ali bin Abi Talib, Allah ya da shi, yana cewa ku koya ma 'ya'yanku abu guda uku tun suna ƙanana, tun yaro bai kai shekara 10 ba, ku koya masa abubuwa guda uku. Ya ce na farko, ku koya masa san annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji yana san annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau yaronka wa yake so? Yaronka ƙarami wanda bai kai shekara 10 ba, son waye ya shiga cikin ran shi? Ƙarshen ta wani ɗan bal ko wani ɗan dirama ko wani shaidani can shi ne ran yaronka yake so, shi yake kwaikwayo. Kuma kana ji kana gani, baka ji shi yana son manzon Allah sallallahu alaihi, yana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi, yana kwaikwayon addu'o'i na annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ba shi yake yi ba. To ka san yaro ya fara fanɗarewa kenan. An baka ji shi ya fi son manzo Allah sama da kowa ba, to akwai matsala. Na biyu, son 'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji yaro ya taso yana gaba da 'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda yake ƙi irin Aisha radiyallahu anha, ba wanda yake ƙi irin 'ya'yan annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wanda yake so sai Fatima, ba wanda yake so sai jikokin annabi sallallahu alaihi wasallama, Al-Hussein. Hassan ma baya son sa sai Husaini. Ka sa akwai irin waɗannan yaran a gidan manzon Allah sama gaba ɗaya, wanda suke so Fatima ce kawai, da mijinta Aliyu radiyallahu anhu, da ɗansu Al-Hussein, su kaɗai suke so. Muna da dubban waɗannan yaran ko a nan garin, ba za ka iya ƙididdige adadin 'ya'ya dubu nawa ne suna gaba da kowa a gidan manzo Allah sama sai waɗannan ba. Kaga an samu matsala ne. Kana ina yaronka ya zama haka? Kana ina yaronka yake gaba da iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam? Kana ina yaronka yake gaba da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya kira Abubakar ya zage shi, ya kira Umar ya zage shi. Wannan kadai bai shan masifa ba? Saboda haka kakka bari ɗanka ya shiga cikin waɗancan shaidanu masu ƙin iyalan annabi sallallahu alaihi, masu ƙin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, kar ka bari yaronka a bar shi a baya a wajen koyon Alƙur'ani. Wannan shine abin da Imamu Ali ibn Abi Talib ne yake faɗa. Al-Imam al-Ghazali babban malami ne, yana ce babban nasara da uba zai samu akan ɗa shine ya koya masa Alƙur'ani. Idan ya koya masa Alƙur'ani, to wannan yaro ya samu foundation, ya samu asas na jin daɗin duniya da lahira. In da yaro ya samu Alƙur'ani, to ya samu ginshiki na jin daɗin rayuwar duniya da rayuwar lahira. Babu abin da yake wayar da kan mutum irin Alƙur'ani. Babu abin da yake buɗe mutum ƙofan ilimi irin Alƙur'ani. Yau ka tambayi yara masu karatun science ka ji wanda suke da Ƙur'ani a cikinsu, Sun fi fintinkau. Hatta malamai masu wa'azi, malamin da yake da haddan Alkur'ani ya fi kowane malami hikiman wa'azi. Duk da malami ya kai da wa'azinsa, an ba mahaddacin Alkur'ani ba ne, to za ka ji wa'azinsa daban ne. Dole akwai abin da yake so ya faɗa, ba zai iya faɗa ba. Amma mahaddacin Alkur'ani sai ka je ya kamo can, ya kamo can. Allah ji kamalan Jafar, an taɓa gayyatarsa wa'azi, ce aka ce ka yi haƙuri, gashi ba mu baka lokaci ba, ba mu baka topic ba. Ya ce mai ƙur'ani ba a bashi lokaci, babu topic. Me kuke sa yi magana a kai? Ku faɗi topic ɗin a yanzu, tun da akwai ƙur'ani, to komai yana nan. Amma malaman da ba su da Alƙur'ani, to su ne sai an ba su lokaci, ya nemo aya a wancan sura, irin mu kenan ko, ya nemo aya a wancan sura ya rubuta. In ya zo wajen wa'azin abin ya ƙi zuwa, ya tsallake. Akwai bambanci tsakanin malamin da ke da Alƙur'ani da wanda bai da shi. Saboda haka Ƙur'ani shine foundation na duk wata nasara ta rayuwa, duniya da lahira. Malamai suka ce yaronka cikin ƙwaƙwalwarsa ya zama ƙur'ani shine foundation, duk abin da ya hau kai mara kyau zai sauka. Amma idan ka bari wasu abubuwa suka ɗoru a cikin ƙwaƙwalwarsa ba Alƙur'ani ba, to ƙur'anin ba zai tsaya ba. Saboda ƙur'ani shine cikakkiyar ko cikakken samun tarbiyya da nutsuwa na ƙwaƙwalwar yaro. Idan ka bar yaron ka ya girma baka kai shi makarantar Alƙur'ani ba, kai kanka za ka ga bambanci. Ba zai san darajarka ba, ba zai san ko kai waye ba. Amma idan ka kai shi makarantar Alƙur'ani, ka haɗa shi da Alƙur'ani, to Allah ya ɗauki alƙawarin, ya ɗauki nauyin zai sanar da shi darajarka a cikin Alƙur'ani. Sai ya karanta wasanal insana bi walidaihi ihsana. Ƙur'ani ne zai nuna masa ko kai waye. Wani mutum ya taɓa kawo ƙara na ɗansa wurin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya ce yaro ne ya haifa, gashi nan ya girma har ya balaga, amma bai san darajar shi ba, bai isa ya ce masa i kaza ko bar kaza ba. Sai ce yaronka kuwa? A kirawo shi. Da aka kirawo shi, sai na Umar tambaye shi, babanka ya kai ka makarantar Alkur'ani? Sai ce a'a. Shi magana da ake yanzu nan ko bihi bai sani ba, ba abin da ya sani Alkur'ani. Sai na Umar sai ce masa, ai kai ne ya kamata a ɗan ya kawo ƙaranka, ba kai ya kamata ka kawo ƙaran yaro ba. Kasi yaro baya maka biyayya, yaro baya jin maganarka, kuma ka kai ba kai shi makarantar Alkur'ani ba, wa ya kamata ya ƙaran wani? Eh, yau iyaye da dama suna nan suna jira ‘ya'yansu su kyautata musu don su samu abin duniya, ba su kai su makarantar Alkur'ani ba, kuma ina suka san darajar su? Sai ya kyauta matansa da ‘ya'yansa, sai ya kyauta ma wasu can a waje, amma iyayen baya ganin darajarsu saboda sun ci amanar shi. Allah ba zai sa masa ganin darajar iyayen ba. Idan ka ci amanan yaronka, to kar ka yi tsammanin in ya girma ya samu abin duniya, wai kai kuma zai ga kai ne baban shi. Baka san ni ne babanka ba? Eh, bai sani ba, don bai gani a ƙasa ba, ko bai gani a ƙasa ba. In yi wasa sai tsine mara. Don ka tsine masa, ka tsine masa a banza ai. Me tsine wallah ta yi masa? Me kai masa? Kai ne za ka sha wahalan yaro, ka nuna masa Allah, ka sha wahalan shi, ka gyara masa rayuwa, to sannan ka koma ka zauna, shi kuma in yi girma ya maka me? Shi kuma ya ɗauki nauyin ka girma. Haka Allah ya ce. Amma yaro ka masa komai ba, Kana kyashin kai shi makarantar Alkur'ani, bai san Alkur'ani ba, bai san yadda zai bauta ma Allah ba, ya girma ya samu abin duniya, ka har da kafa ka ce baka san ni ne babanka ba. To in ya sani sai me? Me kai masa? Ka ci amanarsa, saboda haka shi ma zai ci amanarka. Makarantar boko ko London ka kai shi ya karatu ya samu mukami, ba zai tuna da kai ba. Auren 'yan matarsa daga can, killace gidansa, ya ce ba mai shiga, kai kuma kana can gefe da kana tunanin kai ne baban shi. To me kai mishi? Tun da baka ɗora shi hanyar Allah ba, ka yi amfani da shi ya samo maka duniya, don ya samo duniyan kai ma ba za ka ci ba. Yasa iyayen da dama ga suna a cikin bakin ciki. Allah ya tsare. Abu na biyu shine samun tauhidi, aƙida. Yaronka ka dinga koya masa yadda zai samu tauhidi, ka nuna masa tun bai kai shekara 10 ba, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya halicce mu ne gaba ɗayan mu domin mu bauta mishi. Yaro ya kwana da sanin cewa shi halittar Allah ne, kuma Allah ya halicce shi ne domin ya bauta ma Allah. Kai naka a matsayin malami ne za ka nuna masa abin da Allah ya ce a nuna mishi. Na biyu, ka dinga nuna masa cewa Allah ba a bauta ma kowa sai shi. Ka yi ta kawo masa misalai yadda zai fahimci cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. La ilaha illallahu. Kana ƙoƙarin nuna ma yaro tun kafin ya kai shekara 10 ya taso da sanin cewa ba a bauta wa kowa sai Allah. Ka ba shi tarbiyyar ya san la mu'tiya wala mani'a illallah, ya san ba mai bayarwa ba mai hanawa sai Allah. Ka taso da yaron ka ya taso da wannan aƙida. Idan ka samu wani abu ka zo da shi gida, malamai suka ce ka nuna masa Allah ne ya baku, ku zo ku yi addu'a, kun ga abin da Allah ya bamu. Kar ka raba shi da Allah, ka ɗora abun a kanka. Yaro dinga ganin ƙoƙarinka ne, ai kai ne ka je ka kawo, thank you daddy, a zo a gode maka. A'a, ka dinga haɗa su da Allah, ce ku gode ma Allah, Allah ne ya bamu. Kai ba wakili ba ne kawai ka fita nemowa, kai za ka ba kanka ne? Ai Allah ne zai baka domin ka kawo mu iyalanka. To sai ka ce ga abin da Allah ya bamu. Ran da ba a samu ba sai ka ce ku yi addu'a, yau ba mu samu wani abu da yawa ba, ko ba mu samu ba. Daman Allah subhanahu ta'ala haka yake yi, wata ran ya ba mu wannan, wata ran ya ba mu wannan. Ka dinga ba su tauhidi, su daina ganin cewa wani ƙarfinsa ne yake bashi, wani kuma ragwancinsa ne hana shi. Sannan ka dinga koya ma yaro cewa kullu shay'in bi mashi'atillahi, duk wani abu yana faruwa ne idan Allah ya so. Duk abin da kaga ya faru, Allah ne ya ga dama abin ya faru. Duk wani abin da kaga ya ƙare, to Allah ne kawo ƙarshen abun. Ba za a dinga yawan hargowa da tashin hankali idan an yi mutuwa ba. A ba ma yara tarbiyya, a ba ma yara tarbiyya. Wa zai ba shi kalma ne? Ina wani malami yana da Allah ne zai ba shi kalma? Ba shi. A nuna masa cewa wato a dukkan wani abu sai Allah ya so. Lokacin da Allah ya so ya ƙare rayuwar abu, a lokacin abin zai tafi. Sai masu ga lokacin da Allah ya so mutum ya zo duniya, ga lokacin da ya so ya tafi. Idan aka yi rasuwa sai su mallaki kansu. In ba ka ba yara sai ka ga har su girma ba su da tawakkali akan mutuwa. A yi mutuwa ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, a yi mutuwa ga mutum ya suma, A yi mutuwa ga shi ma sanadiyar mutuwarsa kenan, saboda babu tarbiyyar wato cewa abin da Allah ya so haka zai faru. Da yawa aka yi mutuwa haka hankali yake tashi. Zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ne ɗanta zai mutu, ɗanta zai mutu, amma mijinta zai zo gida bata ma gaya masa ɗan ya mutu ba, saboda ya dawo a gajiye, dare ya yi, sai a rufe ɗan. Sai da asuba ta ce ga yaron nan fa, ga mutane a masallaci su taya ka jinaza, yaron ne ya rasu. Matan suna iya wannan? Ana koya musu tarbiyya na tawakkali? Babu shi. Rashin lafiya kadai sai ga mace hankalinta ya tashi. Yaro na malaria, yana firgita, yana zazzaɓi, sai ga hankali ya tashi. Ina kake? Wani aiki yake da aikin banza ka bari ka zo ga yaro ba lafiya? Kada ya me, kada ya mutu. Haka ba imani, ba ƙarfin tawakkali. Ko wani abu ya kubuce ya faɗi a cikin gida, yar aiki tana wanke kofi, sai ya faɗi, sai ya fashe, sai ka ji masifa. Annabi ya ce karku musu masifa, karku musu faɗa, kwanan kofin ne ya ƙare. Eh, so nawa take wankewa? A ranar ta fara wankewa? Kwanansa ne ya ƙare. Ya ce duk abin da ka sani yana da ƙara kwana. So ba sai an koya mutane yara tarbiyya akan tauhidi. Sannan kuma a koya ma yaro san cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk abin da ya same ka, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, cewa ba za ka bauta ma Allah, ba za ka bauta ma kowa ba sai Allah. Sannan ba za ka nemi taimako a gurin kowa ba sai Allah. Yaro sai taso da wannan, ba zai dinga tsammanin abin hannun wani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadithi na 19 a cikin Arba'una Hadith, an ka karanta za ka gani hadithin Abdullahi dan Abbas da yake ba shi tarbiyya, suna tare akan abun hawa, yake gaya masa irin wannan. To haka za ka dinga yi da yaronka, ko unguwa kuke tafiya da shi, ka dinga ƙoƙarin abin da ake gani kana nuna masa tauhidi a ciki, kana nuna masa mashi'a ta Allah a ciki. To yaron sai taso da wannan, sai taso da wannan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama za su ci abinci da yaro, sai yaro ya kai hannu zai sa a kwano, manzala sama sai riƙe hannun, ya ce ya gulam, ya kai yaro, ya ce sammillaha, ka ambaci sunan Allah sannan ka fara cin abincin, in ba ka ba shaidan zai zo ci abincin tare da kai. Ya ce wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannunka na dama. Ya ce wa kul mimma yalika, ka ci kuma ta gabanka. A gani haka ake so a yi ta ba ma yaro darasi na aƙida, darasi na tawakkali, darasi na haƙuri. Abu na uku shine ba ma yaro darasi na ikhlasi tun yana ƙarami, ya saba da yin abu saboda Allah. Idan mutum ya wasa har ya girma, wata ma har ya bar duniya, ba zai samu ikhlasi ba. Idan mutum bai samu ikhlasi ba kuwa, aikinsa na alheri ba zai tsaya ba. Sai ga mutane suna son yin abu don a faɗa, suna son yin abu don a gani. To kaga ba samu ikhlasi ba ne. Idan an samu ikhlasi, ɓoye aiki ma ake yi, sai wanda ya zama lallai a gani, to shine za a gani. Mutum shekara yana alkhairi ga wani, wani ma bai sani ba. Amma yaro bai samu ikhlasi ba har ya zo girma a haka, sai ka je yana bayyana aikin da ya yi. Kaga wancan mutum, wallahi kwanaki ba don na taimaka masa ba da kaza da kaza da kaza. Kaga wancan mutum, kaga rigan da ke jikinsa ɗin nan, ni ne na bashi. In ka ga rigan da yake sawa da, wallahi sai ka yi takaici, kai ma ka yi takaicin ai.
Tunda ladan ya tafi. Sai a waye gari mutane ba sa taimako saboda Allah. Shi ne abin da ke faruwa yanzu galibi yayi. To ana son yaro ya taso da ikhlasi tun yana ƙarami. Abu na huɗu, a dinga ba mu yara darasi akan sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, a dinga koya musu tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, kamar da ake makarantun Islamiyya akwai littattafai na sira da ake koya ma yara. Aga wannan shine ake buƙata, a koya ma yaro Qur'ani, a koya masa tauhidi, a koya masa sira. Kai, malaman Islamiyya, Allah saka musu da alheri. A ba ku sai amin ba, suna ta muku wahala. Ba ku yabawa. Malamin Islamiyya ba abin da za ka ba shi ka biya shi, don baka da lokacin da za ka yi aikin da yake mai ɗanka, baka da shi, ko baka da ilimin da za ka yi aikin da yake yi, ko baka da lokaci. Saboda ku rinka mutunta su, ku rinka musu godiya, ku rinka kyautata musu. Amma wani sai ka samu biyan kuɗin Islamiyya ma jidali na a wurinsa, da yake bai san abin da yake ba. Saboda haka ko littattafai na sira da ake koya ma yara, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ina aka haife shi, su wane ne iyayensa. To ana so yara tun suna ƙananan su saba da sanin wannan. In ba ka yaro sai koma yana son tarihi nan ball. Eh, yanzu wani yaron ka tambaye shi kowane team na wasan ball, ya san captain, ya san coach, eh, amma bai san sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai yara da yawa a yau ba ƙasa shekara 10 ba, wanda sun girma sun balaga ma, an ka tambaye su baka tarihin, su baka sunayen sabon Annabi guda 10, ba za su iya ba, saboda ba koya musu komai ba. Haka aka bari suka taso kamar 'yan awaki, ba san tarihin Manzon Allah san sama ba, sai dai son sa a baki, amma ba san tarihin shi ba. Abu na biyar na ƙarshe shine a tarbiyatu bir rifq. Ana so kai uba almurabbi mai koya ma yaro tarbiya, ba da ƙarfi ake ba, ba da hantara ba, ba da faɗa ba. Kun ga yadda manzo da sama dinga bi da yara a hankali. Yaro zai sa hannu ya kama hannunsa ya ce a'a, ya kai yaro, sai da shi ya gulam. Amma garin dankai ne sai ya kama zagi, ko ka sa hannu ka make shi, ko ka shure shi, ba zai fahimci karatu a wannan yanayi ba. Idan yaro zai fahimci karatu, kana so ya fahimta, to rarrashin su za ka yi, ka jawo shi a jika, ka jawo shi a jika. Zo, ba haka ake ba, ka yi bismillah. A'a, ban yi ba. To ka yi bismillah, za ka ci da shaidan. Ka yi bismillah. Zo, ka yi fitsari, ka yi tsarki kuwa? A'a, ban yi ba. Je ka yi tsarki. Ba duka za ka yi ba, ba zaginsa za ka yi ba. Kai ne mai koya masa, baka koya masa ba kuma ka ɗora masa laifi. Eh, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hatta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya mutane azaba sai ya ce ga abin da za su yi suka ƙi. Amma kai ba koya ma yaro ba, kuma saboda zafin rai sai kana hukunta shi akan abin da ka koya masa ba. To ya kamata ka tambayi kanka, me yasa yaron nan ba daidai ba? Na koya masa ko ban koya masa ba? Ko ka koya masa ma ba so ɗaya ake yi ba. Ka koya masa, ka sake koya masa, eh? Ka dinga zama tare da shi, ku ci abinci tare, ka ga yadda yake cin abinci ka gyara masa. Ku yi alwala tare, ka ga yadda yake alwala ka gyara masa. Ku yi sallah tare, ka ga yadda yake sallah ka gyara masa. Haka ake yi. Amma baka koya masa baka zo kana ta faɗa, kana zage-zage. To yan uwa, wannan shine a darasinmu na farko akan tarbiyya da ake ma yara guda bakwai. Yau mun ji guda ɗaya, sauran guda shida in Allah ya so. Tarbiyya ta yadda ake samun imani. Mun ji abubuwan da ake yi a ƙarƙashin wannan tarbiyya: koyar da karatun Alkur'ani, koyar da tauhidi, koyar da ikhlasi da sauransu.
Da Allah ba mu ikon yi, Allah shi dai mana da yara.